Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni naku Umar S. Calypson, wanda kuka sani da Calypson Family Studio a sunana na YouTube. In yau ka fara ganin bidiyo na, subscribe, liking naka ne a YouTube. In ma TikTok ne, ka yi liking, ka yi following, saboda in ma yau ba yi karatu akan abin da ya tafi ga hannunka ba, ka bibi bidiyo sai naka ga wani abu da ke da alaƙa da kai kuma ya shafe ka a hannun. In ma baka bibiya ba dai, kana bibiya na zaka samu. Za mu yi karatu akan nan gurin, nan gurin da kuma nan gurin. A taƙaice dai muna magana akan triangle. To dai triangle zane ne da ke bayyana a wayannan gurare da na zana, kuma a videos mu na baya mun ɗan yi magana akan me money triangle, ko ya money triangle suke, ya great triangle yake, kuma me benefits ɗin da zai baka. Ma'ana me in ka gan shi a hannunka yake labari a wannan triangle ɗin a taƙaice. To za mu ɗan yi bayani kuma za mu ɗan iya kawo misali idan ta kasantu ko kuma in ya bayyana. Wanda muka faɗi mutum za ka iya fahimtar waye, kamar Bill Gates, kamar mai girma Atiku Abubakar, mai girma Tinubu, mai girma wannan Dangote, wanda in ka kalli hannunsu. Saboda mu muka kalli mutum ba wai shi fuskar shi muka fi kalla ba, mukan ɗan leƙi hannun shi ne muga mu ɗan yi gulma. To in kana da fate line misali, fate line ɗin da ya zo haka, to sai zamto cewa akwai triangle tsakankanin nan gurin brain line ɗinka, sai zo ya taɓa nan. Ma'ana a taƙaice nan zai zamto triangle. To in dai ya zamto kana da irin wannan, ya zamto kana da irin wannan, mun ga a taƙaice gurin yana ba da labarin triangle ne. To shi ma still sai zamto cewa kana da shi, sai haka misali. To shi ma wannan dai yana ba da labarin samun arziki ne. Kun gane? Shi fate line ɗin nan, a ce wannan fate line ne ba, sai zamto wannan lifeline ne ba, ya zo haka sai brain line. To sai zamto kana da wani vertical line ko kuma money line da ya zo shi kuma haka. To ka samu triangle. Ina ka samu triangle? A nan area ka samu triangle. To wannan triangle ɗin da ka samu a wannan area shi ma yana ba da labarin arziki ne. A taƙaice dai mutum ba zai taɓa talauci da irin wannan triangle ɗin ba. Kun gane? Abin da yake representing kenan. Haɗuwan wayannan zanukan. To bayan haka kuma wani triangle ɗin ya ƙara bayyana daga ciki. Kun gane? Shi wannan money triangle ne, da kuma great success triangle shi kuma kun ga shi ne wannan. Shi ma dai kun ga triangle ɗin ne dai a taƙaice wanda na zana da purple ɗin nan. Shi ma triangle ne a taƙaice amma ba kamar wancan ba. Shi wannan money triangle ne, shi kuma wannan great success triangle. To sai ya zamto kana da shi a hannu guda ɗaya, kuma ko in ce kai kana da su duka guda biyu a hannunka, ko a hagu ko a dama. To a taƙaice zai wuya ka ga baka yi arziki ba kuma baka samu ɗaukaka ba. A taƙaice duniya za ta ji ka kuma za ka samu me? Za ka samu arziki. To wannan shi ne misali great triangle haɗe da money triangle. To wannan shi yana ba da labarin samun arziki ne sosai. To idan kuma great triangle kake da shi is very big haka haɗe da wani zane da yake gefe, to shi ma wannan yana nuna cewa akwai samun arziki. Amma ba wai ya zamto cewa wai arziki na da alaƙa da ɗaukaka ba. Idan muka tafi hannun Bill Gates, duk wanda yake duba, in ka san dai ka san shi, to Bill Gates dai yana ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya wanda kuma ya yi suna a duniya. To hannunsa yana da heartline, sai kuma yana da wannan ɗin shi, brain line ɗin shi ya fito daga jikin lifeline ɗin shi ne. To so sai amma duk da dai gaskiya wannan ɗin shi, hannun shi na brain line ɗin shi ya ɗan kalli ƙasa ne. To sai kuma money triangle ya fita sakamakon yana da money line. To shi money line ɗin nan shi ya bi wannan. To amma still yana ɗan wani zane da ya fito daga ɗan gefe. Duk da wannan zanen ba za a ɗauke shi a matsayin abin da za mu yi karatu a kai ba. To yana da kuma fate line ya bayyana haka. To kun ga wannan sai ya ba da triangle a nan gurin. Bayan ya ba da triangle a nan gurin, to sai kuma nan ya ba da another triangle, great success triangle ko kuma in ce great triangle. To great triangle ɗin is very big. Ma'ana shine wannan ɗin, shine great triangle. Shi kuma money triangle ɗin shine wannan ɗin da yake cikin nan. To kun ga haɗuwan waɗannan guda biyu sai suka ba shi arziki, ko in ce ya zamto cewa shahararre ne mai arziki a duniya. Wanda ba iya shi kaɗai ba, akwai wanda da yawa suna da irin wannan hannun. Ku jira lokaci kawai, abin da za a gaya muku kenan. Amma majority gaskiya arzikin masu irin wannan Yana da yawan bayyana ne a lokacin da suka kai irin shekaru 40 a rayuwarsu, daga lokacin da aka fi jin su ko aka fi sanin su a duniya. To in dai kana da irin wannan, su ne bambanci da ke tsakanin Great Success Triangle da kuma Money Triangle. So idan ka sani ko kuma idan kana da shi a hannu, to sai ka wannan. To amma in dai kana da kyau, yana da kyau ka dinga ɗan duba hannun wasu ɗin. Musamman ga su ɗaliban da suke koya, zai taimaka maka wajen sanin shi karatun da kuma sanin mutum. A nan za mu tsaya karatun namu, shi ma ba wani tsayi za mu yi ba. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.